Sau'a shine ma yasu'ul insan an-nazaru ilai, ko ma yasu'ul insan an-nazaru ilai, abin da yake jikinka baka so a gani, shi ake cewa sau'a. Yasa al'auran mutum ake kiranta sau'a. Saboda me? Saboda ba zai so a gani ba. To sai Allah ya kirawo gawa da sau'a. Shi yasa ake cewa ayi wa gawa sutura. Amma abin takeici a yanzu, saboda shigar social media din a hannun matasa da wasu marasa hankali, sai zama na kaga mutum ya ɗau gawar mahaifinsa, mahaifinsa gashi nan ba sutura, ya ɗau gawarsa a asibiti ko ya ɗau gawarsa a gida, babana ne ya mutu, da Allah jama'a taya ni da addu'a. To yanzu fi sabilillahi sai a kiyarda mahaifinka ya mutu, in ka ba da labari ba hotonsa, sai a ce ƙarya kake yi, bai mutu ba. Me ye da sai ka sa hotonsa? Ma sai kaga ya ɗauko mutane da za su yi accident, sun yi haɗari a zube a titi, wasu ma mata ne cikin wani yanayi mara kyan gani, amma wani yana ƙoƙarin ya ɗau hoton ya saka a cikin abin nan, a cikin Facebook ko ya yatsa a social media, yanzu yanzu da aka yi haɗari su inna lillahi wa inna ilaihi, shi kamar wai yana ganin kamar wani abin kirki. A nan kana shiga haƙƙin ɗan uwanka mamaci. Ka duba yadda Allah ya kirawo gawa sau'a, ma'ana abu ne da ake son a sitirce shi, amma mutum ya ɗauko na ɗan uwansa, ya ɗauko na yayansa, ya ɗauko na babansa, wannan abu ne da ya kamata a ce an tsawatar a kansa, kuma ba musulunci ba ne wanda yake yi, kuma yana shiga haƙƙin mamaci da Allah sai ya tambaye shi a kai. Allah ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, ciki za mu mayar da ku, kuma daga ita za mu fito da ku. Saboda haka ba ka da ɗan adam ba inda zaka rayu sai a bayan ƙasa. Duk inda kai, duk wani lalibe da ɗan adam yake a nan lazuman banza ne, ƙarshe dai nan zai dawo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Karatun ya zo ƙarshe.